Assalamu alaikum masu sauraro, kafin mu je ga fassarar mafarkinmu, ga abin da ya kamata mu sani dangane da mafarki. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, shi mafarki bushara ne ga mutane, wato hanya ce da Allah ke nuna wa mutane abin da zai faru a nan gaba ko kuma wanda ya wuce. Shi kuma mafarki ba kowanne ke da fassara ba, akwai wanda yake bushara daga Allah Subhanahu wa ta'ala, akwai na abin da rai ke so, kuma akwai wanda shaiɗan ke sanyawa, amma duka mutum ba zai iya gane ma'anar abin da mafarki ke nufi ba, sai in ya duba fassara. To masu sauraro, wannan ne abin da ya kamata mu sani kafin mu je ga fassarar mafarkinmu. Yanzu mu je ga fassarar mafarkinmu. Fassarar mafarkin wanda ya mafarkin ɗaki. Wani mafarkin ya shiga cikin wani ɗaki amma bai fito ba sai ya farka. Wani mutum zai sa shi a wata harka wadda zai samu abin duniya. A wata faɗar kuma an ce wata kyakkyawar sana'a zai samu. Wani mafarkin ya shiga cikin wani ɗaki kuma ya ga ya fito, zai wata tafiyar da za a ƙware shi. A wata faɗar kuma an ce zai yi tafiyar da zai ɓatar da kuɗinsa a gurin yinta. Amma wanda ya mafarkin yana gina wani sabon ɗaki, zai sami arziki da wadata a rayuwarsa. Allah ne masani. Allah ya sa mu dace.